الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka yi alkawari, insha Allah ta'ala duk ranar Asabar a irin wannan lokaci za mu karanta ko za mu fara karatun wannan littafi na Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha, shi ma dai na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah. Wannan littafi zai karantar da mu yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sallah, mecece siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma hiya sifatu salatin nabi, da ingantattun ruwayoyi da hadisai tabbatattu waɗanda suka rawaito suka naƙalto yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah. Kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi sallah yanda kuka ga ina yi, sallu kama ra'aytumuni usalli. Don Allah yadda duk wata Asabar bayan sallar asubahi za mu sa wannan littafi a gaba har Allah ta'ala ya nuna mana lokacin da za mu kammala karatunsa bi iznillah. Muqaddimatul kitab al'ula, malam ya ce alhamdulillahi alladhi farada as-salata ala ibadi. Yace yabo da godiya su tabbata ga Allah wanda shine ya farlanta sallah akan bayinsa. Allah shi ya wajabta mana sallah, ya ce wa aqimus sala, shikenan sallah ta zama wajibi guda biyar a rana. Yace wa amarahum bi iqamatiha, Allah yayi umarni cewa a tsaida sallah, wato a yi ta yanda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta ta, wa husni ada'iha, Allah shi yayi umarni a yi sallah bisa ga kyakkyawan yanayi wanda Allah subhanahu wata'ala yayi umarni a yi sallah a kansa yanda manzon Allah ya karantar. Wa allaqa an-najaha wal falaha bil khushu'i fiha, sannan Allah subhanahu wata'ala ya sanya rabauta da dacewa ga waɗanda suke yin khushu'i a cikin sallah. Waɗannan su ne suka rabauta, waɗannan su ne suka dace. Allah ya ce qad aflaha almu'minun, sai Allah ya ce me? Allazina hum fi salatihim khashi'un. Allah ya ce waɗanda su ne a cikin sallar su suke yin khushu'i. Masu khushu'i a cikin sallar su ne waɗanda suka rabauta. Waja'alaha furqanan bainal imani wal kufr. Allah ta'ala ya sanya sallah ita ce shinge tsakanin imani da kafirci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bainar rajuli wa bainar rajuli wa bainal imani wal kufr tarku sala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tsakanin mutum da imani da kafirci shine barin sallah. A wasu ruwayoyin manzo Allah ya ce man tarakaha faqad kafara. Duk wanda baya sallah wannan arne ne, ba musulmi ba ne. Kuma za mu ji cewa wannan shine ra'ayi mafi rinjaye cikin maganganun malamai, cewa tarikus sala kafirun kufran akbar. Duk wanda baya sallah to arne ne, kafiri ne, kuma kafirci babba, ba ƙaramin kafirci ba. Kusan akwai alkufrul asghar, akwai ƙaramin kafirci wanda baya fitar da mutum daga musulunci, amma dai aikinsa za a ce aikinka kafirci ne. To akwai babban kafirci shi kuma mai fitar da mutum gaba ɗaya. To barin sallah kufurun akbar, babban kafirci ne. Wanda ya daina sallah, wanda ya ƙaurace wa sallah, to wannan bai halatta ma a ci gaba da kiransa musulmi ba, bai halatta a ci yankansa ba, Bai halatta a bashi aure ba, in ya mutu ma bai halatta a yi masa sallah ba, bai halatta a raka shi makabarta ba, bai halatta a binne shi a wajen inda ake binne musulmi ba, makabartar musulmi ba za a haɗa shi da musulmi ba. Duk hukunci na arne sai an masa. Tarkus sala, barin sallah, dan ka sani sallah ba ƙaramin abu ba ne, babban abu ne a addini. Daga tauhidi sai sallah, daga la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sai iqamatus sala, daga tauhidi ash-shahadatan sai sallah. Ita ce rukuni na biyu a cikin musulunci. Mala ya ce nahiyatan anil fahsha'i wal munkar. Allah ta'ala ya sanya wani sirri a cikin sallah, duk wanda ya tsayi da ita ya yi ta yanda Allah ya shar'anta ta, to sai ta hana shi aikata zunubai da miyagun ayyuka. Sai ta hana shi aikata zunubai da miyagun ayyuka. Duk wanda ya tsaye da sallah, zaka ga a hankali a hankali tsaye da sallah ya hana shi duk wani miyagun ayyuka da yake aikatawa. Zaka ga a ƙarshe ya daina. Zaka ga a ƙarshe ya daina. Shine aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rajulun yaqumu al-layl fa idza asbaha saraq, qala satanhahu salatu. Aka zo aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani mutum ne kwana yake yana sallah har ta nafila har qiyamul laili, amma ya waye gari sai a kama shi yayi sata. Sai manzo Allah ya ce satanhahu salatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce satanhahu salatu, sallah za ta hana shi. Ku bi shi a hankali. Yana sallah? Suka ce yana sallah har nafila har qiyamul layli yake hadawa, bayan yayi guda biyar din da Allah ya wajabta masa, kuma har karawa yake da qiyamul layli, har karawa yake da qiyamul layli. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce satanhahu salatu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah za ta hana shi miyagun ayyukan nan. Shine Allah ta'ala ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Mara ya ce was salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin المخاطب بقوله تعالى وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليه. Sheikh Nasiruddin Albani ya ce tsira da aminci su ƙara tabbata akan annabinmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ta'ala ya ce masa wa anzalna ilayka dhikra, mu muka saukar maka da alqur'ani litubayyana lin-nasi, dan kai wa mutane cikakken bayani ma nuzzila ilaihim, kai musu cikakken bayani game da abin da muka saukar musu. Wato ƙur'ani, Allah ya saukar da ƙur'ani don ƙur'ani, wato don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa mutane bayanin ma'anonin ƙur'ani. Ƙur'ani ya zo da abubuwa da dama a dunkule. Ƙur'ani shi ya zo da wajabcin sallah, haka ne? Ba za ka iya lasafta ayoyin da Allah ta'ala ya ce wa aqimus sala ba, suna da yawa ko ba su da yawa? Suna da yawa. Wa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsai da sallah ku ba da zakka, ku tsai da sallah ku ba da zakka. Amma a cikin Qur'ani duka, tun daga Fatiha har zuwa minal jinnati wan nasi, a ina ne Allah subhanahu wataala ya faɗi yadda ake sallah? In ka tashi ka yi kabbara, ka karanta Fatiha, sannan ka yi sura, ka yi ruku'u, kuma daga ruku'un kada ka zarce sujada sai ka ɗago. In ka ɗago me zaka ce? Sannan ka tafi sujada, kuma sujadar biyu ake yi, ka yi sujada ka ɗago ka sake yin sujada, sannan ka tashi. Kuma raka'a, kuma sallar azhar raka'a huɗu ne, kuma asuba raka'a biyu za ka yi bayan ka tashi daga bacci kuma da ƙarfinka.
Amma ka ce asuba raka'a biyu ne, duk yadda kake jin nishaɗi raka'a biyu zaka tsaya. Azahar kuma kana cikin ayyuka, kwastoma suna jiran ka, amma ka ce raka'a huɗu zaka yi. Ina fata muna fahimta. Magariba raka'a biyu, sallar isha ka dawo a gajiye aka ce raka'a huɗu ce. Duk wannan a ina ya zo a cikin Qur'ani? Ya za a yi sallah in aka yi raka'a biyu kuma za a yi tahiya, ya ake tahiyar? Wannan ya zo cikin Qur'ani? Jama'a, ko nake tambaya. Akwai ayar da ta faɗi ya ake sallah in aka yi rukuwa ɗago a yi sujjada a yi tahiya, in ka samu kuma rafkanuwa ya za ka yi? Duk wannan a cikin ayoyin Qur'ani an bayyana wannan. Wannan duka sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗora nauyin wannan bayanin filla-filla akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa babu wani zindiki fa masu rusa addini irin waɗannan mutane 'yan tatsi ne. 'Yan tatsi ne suna nan suna ta yawo kuma suna ƙaruwa saboda sun raina al'umma, sun ga jahilci yayi wa mutane katutu. 'Yan tatsi ne ƙarara, har wasu suna buɗe makarantu wai su 'yan tatsi ne, wai ba su yi imani da sunnar Manzon Allah ba, wai da iya Ƙur'ani ake addini. Da haka wasu suke cewa kawai raka'a ɗaya ne kawai za ka yi, in azahar ta yi kawai raka'a ɗaya za ka yi. To raka'a ɗayan a ina ne aka ce ka yi raka'a ɗaya cikin Ƙur'ani? Ku nuna mana. To kaga waɗannan shi yasa malamai ma suka hutar da mu, suka ce duk wanda ya ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan zindiki ne, arne ne. Duk wanda ya soki hadisan manzon Allah, inji Imam Ahmad ibn Hanbal, aka zo aka ce masa wasu mutane suna zagin mutanen da suke rawaito hadisi, ya tashi kawai ya ce zindiqun zindiqun zindiqun, bai ma sake sauraron mutane ba saboda wato mugun labarin da aka bashi cewa wai an samu wasu mutane suna iya ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Ba wai ko zancen wai wannan ya inganta ko bai inganta ba, a'a, ba wannan ake magana ba. Gaba ɗaya kawai su ce ƙarya ne ma, manzo Allah bai da damar ma yayi wani tsokaci akan addini. Sannan kuma su zo su sa malamin su a gaba shi yayi musu bayanin Qur'ani din. Ina wanda muna fahimta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi bai da yancin yayi ƙarin bayani kan ayoyin Qur'ani da ma'anonin su, amma malamin su kuma in azumi ya zo zai iya zama yayi tafsiri, kai ba azumi ba ma zai zauna yayi ƙarin bayani kan ayoyin Qur'ani. To in Qur'anin ne shi ma malamin ku ya ba ku Qur'anin mana, shi ma yayi gaba, tunda manzo Allah shi ma kawai Qur'ani ya ba mu ya tafi, bai ce mana komai ba, bai mana wani ƙarin bayani akan Qur'ani ba. To ya za a yi malamin ku shi kuma ya zauna zai muku ƙarin bayani? A karɓi na malamin ka a ajiye ƙarin bayani da manzon Allah ya yi wa sahabbansa. Shi manzon Allah bai da ɗalibai? Shi manzon Allah bai da ɗalibai? Yana da ɗalibai mana, sahabbansa. Yanda malamin ka yanzu ya sa ka a gaba ya buɗe Qur'ani har da mai jan baki, mai jan baki yana ja, malamin naku yana ce muku ga ma'anonin ayoyin. To haka manzon Allah shi ma sallallahu alaihi wasallama, shi da ma aya ta tabbatar da haka, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Shi ma haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa ɗalibansa a gaba yana karantar da su ma'anonin ayoyin Qur'ani. Waɗannan mutane batattu ne kuma zindiƙai ne, suna nan suna jan gardawa waɗanda suka fi wato samun nasara a kansu su ne gardawa. Gardawa makaranta ƙur'ani, za ga wani ya shekara 10 yana yawo daga tsangaya zuwa tsangaya, ya sha wahala, ya yi almajiranci, ya yi kaza, ya yi kaza, har girma ya riske shi. Tun yana ɗan ƙarami yake almajiranci, ya haddace ƙur'ani, masha Allah, hadda ta gaske. Amma ƙarshe sai a jefa masa wannan muguwar aƙidar, sai kaga ya karɓa. Kuma abin da yake jan haka, saboda gaba ɗaya rayuwarsu sun tafiyar da ita wajen neman karatun ƙur'ani, ba su da ilimin addini ko kaɗan. To wani ya zo ya ce a ƙaryata ma hadisan, sai su ga kama sauƙi ya kawo musu, shikenan ma alhamdulillah, kawai a ƙaryata ma a huta. Ina fata muna fahimta. Da haka kawai a ƙaryata hadisan ma, maimakon a zo a sha wahala ana neman kuma karatun ilimin Hadisi da shari'a, tunda kawai ma a zuwa ƙaryata, kawai sai su ƙaryata. To wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, kuma aƙidar tana nan tana yawo a wurare da yawa. Katsina nan suka taru suka yi katutu, Dutsen Ma can, nan Kaduna, dama Kaduna wuri ne da kowace aƙida, babu wani karikicen aƙida wanda babu a can. Ina fata muna bai duk wata aƙida da ka sani, har masu wannan sallar ana cewa suna sallah suna harbin iska ɗin nan. Nan ma ɗan batta ko? To mu ma nan Kano ɗin dai ba wai an bar mu a baya ba ne, mu ma ba laifi. Akwai irin wannan shirman daban-daban, kawai mu da sauƙi ne, da sauƙi, ko suna nan ma a ɓoye suke a wani waje, ba gansu dai a bayyane, ba za gansu a bayyane ba. To waɗannan miyagun aƙidu wajibi ne akan malamai su fito su yaƙe su, domin barin yaƙar su shi yake ba su damar yaɗuwa. Ba a bayyana haɗarinsu, ba a bayyana kafircinsu, ba a bayyana wato mugun tafarkin da suka kama, sai hakan ya ba su dama su ci gaba da yaɗuwa, suna ɗiban alarammomi bayan Allah miskinai wanda suka sha wahala ta karatun Alƙur'ani, kuma zuwa ɗebe su a auna cikin wannan muguwar aƙida. Tun ya tsaya yana ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce faqama sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi alwazifati haqq alqiyam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi cikakken bayani game da ayoyin Alqur'ani. Wa kanat as-salatu min a'zami ma bayyanahu lin-nasi qawlan wa fi'lan. Sallah tana cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi cikakken bayani a aikace da kuma a baki. Yayi bayani a aikace, yayi bayani a baki. Hatta innahu sallallahu alaihi wasallama salla marratan ala al-minbar. Kai akwai lokacin da ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau kan minbari yayi sallah a gaban mutane akan minbarinsa don kowa ya gan shi. Ya hau kan minbari kowa ya koya. Ya qumu alaihi wa yarka, yayi ruku'u, yayi sujjada akan minbari. Thumma qala lahum, da ya gama ya ce inna ma sana'tu hadha lita'tammu bi wa lita'allamu salati. Yace abin da yasa na yi haka dan ku yi koyi da ni kuma ku koyi yanda nake sallah. Shi yasa na hau kan minbari ma na yi sallar kowa, ku ku tsaya kawai ku kalle ni, ku ga yanda nake sallar, ku koya. Wa aujaba alaina al-iqtida'a bihi fiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wajabta mana mu yi koyi da shi a cikin sallah. Faqala ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Manzo Allah ya ce ku yi sallah yanda kuka ga ina yi. Wa bashshara man sallaha ka salatihi anna lahu inda Allahi ahdan an yudkhilahu aljanna. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi albishir ga duk wanda ya tsaida sallah yayi ta yanda manzon Allah ya koyar, cewa bai da wani sakamako a wajen Allah idan ba gidan aljanna ba. Faqala ya ce khamsu salawatin. Manzo Allah ya ce salloli ne guda biyar. Iftaradahunna Allahu azza wa jalla, Allah ne ya farlanta su. Man ahsana wudu'ahunna, duk wanda yayi kyakkyawar alwala, wa sallahunna, yayi waɗannan salloli guda biyar, liwaqtihinna, lokacin da kowace sallah lokacin ta ya shigo, wa atamma ruku'ahunna, yayi cikakken ruku'u cikin nutsuwa ba ƙoton kurciya ba, wa khushu'ahunna, ya samu nutsuwa a cikin waɗannan salloli nasa guda biyar, kana lahu ala Allahi ahdun an yaghfira lahu. To wallahi Allah yayi alƙawarin zai gafarta masa. Duk wanda ya kula da waɗannan salloli guda biyar a rana, yayi musu kyakkyawar alwala, ya cika ruku'u, ya cika sujjada, ya cika nutsuwa cikin sallar, ba wanda kawai yake so maza maza abin nan ba, kawai ya bari dai kawai ya samu ya fita ko ta yaya ne. Da haka sallar ma lokacin da ya shigo ji yake wani nauyi, baya jin wani nishaɗi. Wa idza qamu ila salati qamu kusala, yanda Allah ya siffanta munafikai, In aka kira sallah sai su tashi a kasalance, suna jin nauyi, nauyi suke ji, ba wani nishaɗi ko abin nan samun nutsuwa, kawai ƙoƙari suke su ga dai an gama, shine hankalin sai ke kwanciya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari cewa Allah ya yi alƙawarin zai gafartawa duk wanda ya tsaye da sallah ya yi ta akan lokaci. Wa man lam yaf'al, wanda bai yi haka ba, falaysa lahu ala Allah ahdun, to Allah bai yi alƙawarin gafarta masa ba. In sha'a ghafara lahu, in Allah ya ga dama ya gafarta masa, wa in sha'a azabahu, in Allah ya ga dama kuma ya kama shi da laifukansa. Amma duk wanda ya tsaida sallah, ya kula da waɗannan salloli guda biyar, ya cika su, to Allah ya yi alkawarin gafarta masa. Wannan hadisi hadisi ne sahihi, yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi mai lamba ta 1276. Huwa hadisun sahihun, hadisi ne ingantacce inji Albani. Yace wa ala alihi wa sahbihi al-atqiya al-barara, ya ce tsira da amincin Allah ya tabbata ga alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah, allazina naqalu ilaina ibadatahu, waɗanda su suka rawaito mana ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa salatahu, suka rawaito mana ya manzon Allah yake sallah, wa aqwalahu wa af'alahu, su suka kiyaye mana maganganun manzon Allah, suka kiyaye mana ayyukansa, suka rawaito mana yadda yake sallah. Wa ja'aluha wahdaha lahum madhhaban wa qudwa, sannan suka sanya maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayyukan manzon Allah su kadai ne mazhabar su, su kadai ne abun koyi gare su. To wannan ma wata matsala ce ita ma mai zaman kanta. Sai a zo ana karanto ingantattun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wani yayi farat ya ce ai ba haka yake ba a Malikiya, ko ya ce ai ba haka abin yake ba a mazhabar mu ta Shafi'iyya, ko wani ya ce a'a, mu ai Hanabila ne, mu ƴan Hanbaliya ne, ba haka ba, ba haka malaman mazhabar mu suka ce ba. Ana cewa manzon Allah ya ce, shi kuma yana cewa malaman mazhabarsa sun ce. To kaga wannan ita ma wata matsala ce mai zaman kanta wacce ake fama da ita. Wato ba a ma san darajar hadisan ba, ba a san ƙarfinsu ba. In dai Abdullahi ibn Abbas lokacin da ya zo yake cewa wasu mutane manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai mutanen suka ce masa a to ai ba haka Abubakar da Umar suka ce ba. Ya ce aqulu lakum qala Rasulullah wa taquluna qala Abubakar wa Umar. In ce muku manzan Allah ya ce, ku ɗauko maganar Abubakar da Umar ku haɗa mun karo da maganar manzan Allah. Yushiku an tanzilu alaikum ko an tumtara alaikum hijaratun minas sama. Ce an kusa ai muku ruwan duwatsu daga sama, bala'i ya kusa ya same ku. Ai maganar manzan Allah ba haɗa ta da maganar kowa. Ai maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi gaban a faɗe ta kuma a ɗauko maganar wani a haɗa a daidaita. Ai ba zai yiwu ba. Ai maganar manzala tana bi ta kan maganar kowa ne. In dai hadisi ya inganta, to ai ba zancen mazhaba kuma. Bari ka ji malaman mazhabar me suka ce. Su ma cewa suke idza sahha al hadisu fa huwa mazhabi. Cewa suke jama'a, wannan mu a matsayinmu na malamai iya ƙoƙarinmu muke yi, inda ba mu samu hadisi ba mu yi ijtihadi. Idan muka yi kuskure aka gano cewa mun yi kuskure ta hanyar an samu ingantattun hadisai da suka nuna kuskurenmu, to a ajiye maganarmu. Wasu ma ba cewa suke ajiyewa ba, cewa suke a yi jifa da maganarmu. Sai Imamu Malik da abin da suke cewa kenan. Imamu Malik yana cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu, sai ce illa sahiba hadha al-qabr. Yana cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce musu kowa fa ana karɓar maganarsa kuma ana iya ajiye masa maganarsa sai mai wancan kabarin.
Yana cikin masallacin manzon Allah sai ya nuna kabarin manzon Allah can, ya ce mai wancan kabarin ne kawai ba a iya ajiye wani abu cikin maganganunsa, amma kullum yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu. Duk wani ɗan adam da ka sani zai iya yin magana a karɓa ko kuma a ajiye masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine baya yin magana a ajiye. To wannan shi ma abu ne da ya kamata a fahimta. Lallai kula da karatun fiqihu akan waɗannan mazhabobi shahararru abu ne mai kyau. A ce mutum ya yi karatun fiqihu na malikiya, ya yi karatun fiqihu ko na hambaliya ko na shafi'iyya ko na ahnaf, wannan karatu ne, ilimi ne mai kyawun gaske, mai mahimmanci. Inda zai zama abin zargi idan ka ɗauki waɗannan maganganu na malaman fiqihu ka mai da su suna gaba da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zuwa ce maka ga hadisi ka ce kai mu fa tun fa ba haka ka ce a halari ba, ai mai risala ba haka ya ce ba. Mai risala a ce maka ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ka ce kai tun fa muna yara, tun a islamiya ba fa haka aka koya mana ba, ba fa haka aka ce a halari. A'a, za a iya samun kuskure a kowace magana banda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka idan hadisi ya inganta kada ka tsaya cewa wai mazhaba, su ma mazhabar suka ce maka ba su baka garanti ba, suka ce ka sauka da ka samu hadisi ya inganta ka sauka daga kan maganarsu. Yace wa ala man haza hazwahum wa salaka sabilahum ila yawmiddin, kuma tsira da amincin Allah su zarce su haɗa da duk wanda ya bi tafarkin waɗannan nagartattun magabata, yayi aiki da tafarkinsu, yayi riƙo da hanyarsu ila yawmiddin, har ranar sakamako. Yace wa ba'du, bayan haka ya ce fa inni lamma an haitu min qira'ati kitabis sala min at-targhib wat tarhib lil Hafiz al-Munziri rahimahullah wa tadrisihi ala ba'd ikhwani as-salafiyyin wa dhalika منذ 4 سنوات ko 4 سنين تبين لنا جميعا ما للصلاة من المنزلة والمكانة في الإسلام. شيخ الألباني ya ce lokacin da muka gama karatun kitabus sala daga cikin littafin at-targhib wat tarhib na al-Hafiz al-Munziri, ya ce na karantar da wannan littafi ga wasu daga cikin ɗalibai na shekara 4 da suka wuce. Da muka gama karatun kitabus sala cikin littafin at-targhib wat tarhib, sai muka ƙara gano mahimmancin sallah da matsayinta a cikin addinin musulunci. Wa ma liman aqamaha wa ahsana ada'aha min al-ajri wal fadli wal ikram. Muka gano lada mai girma da Allah ya tanada ga wanda ya kula da sallah, ya kiyaye ta, ya yi ta yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da ita. Wa anna dhalika yakhtalifu ziyadatan wa naqsan. Sannan ladan akwai bambanci, yakan ƙaru ko ya ragu gwargwadon kula da sallah da kiyaye ta, binisbati qurbiha aw bu'diha min salatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon yanda sallar ka take da kusanci zuwa ga sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko take da nisa daga kamanceceniya da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon ladanka, gwargwadon matsayinka wajen Allah. Yace kama ashara ila zalika bi qawlihi, kama yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna haka cikin hadisi ingantacce, innal abda la yusalli salata ma yuktabu lahu minha illa ushruha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum zai yi sallah, amma wallahi zai fara sallar ya fita daga sallar yayi sallama yana da kawai 1/10 ne na ladan sallah din. Wato in ka ɗauki asalin ladan sallah da ake bawa mai sallah, shi a ƙarshe zai fita da wato me 1 over 10, zai fita da ushruha. Sai an kasa ladan sallah sau 10 sannan zai ɗauki ɗaya. Abin da ya samu kenan, gwargwadon nutsuwarsa, gwargwadon yadda ya cika ruku'un sallah, gwargwadon yadda ya cika sujjadarta.
Shi abin da zai fita da shi kenan, ushruha, 1 over 10 ɗinta. Na'am? In ma ya iya sallar ko? In ma ya samu ushruha ɗin, yayi ƙoƙari ko? Yace wa tis'uha, manzo Allah ya ce ko ya fita da 1 over 9, wa thumnuha, ko ya fita da 1 over 8, wa sub'uha, ko ya fita da 1 over 7, wa sudusuha, ko ya fita da ɗaya bisa shida, wa khumusuha, ko ya fita da ɗaya bisa biyar, wa rubu'uha, manzo Allah ya ce ko ya fita da ɗaya bisa huɗu, wa thuluthuha, ko ya gama sallah ya samu ɗaya bisa uku, wa nisfuha, ko ya fita da 1 over 2, ɗaya bisa biyu. Wato gwargwadon yanda ka tsaya ka nutsu ka yi sallah, ka kiyaye kushu'inta, ka kiyaye wato sujjada da ruku'u, ka kiyaye kushu'i a cikin sallah. Ba wai da kayi kabbara kuma shikenan ka lula ka harba kai ta tunanin duniya da al'amura ba. Ina fata muna fahimta, tunda haka shaidan yake yi. Duk wani abu da ka manta zaka ga ba za ka fara tuna shi ba sai ka ce Allahu akbar za ka yi sallah. Akwai mutanen da ma suka manta abu, suka rasa inda suka ajiye wani abu, shikenan sai kai alwala. Kana yin kabbara to shedan zai ce maka yana can ƙarƙashin abin nan, ka ajiye can ƙarƙashin fulo, ko kuma yana nan ƙarƙashin kaza. Kana yin sallah zai kawo maka topic, kana yin kabbara zai kawo maka wani topic. Ce to yanzu wannan yarjejeniyar da za a yi, anya kana ganin kuwa in aka zauna ya abin zai kasance? Ina fata muna fahimta. Ko kuma musamman ma wannan yanayin da ake ciki, kana yin kabbara duk wata matsala ta duniya guda 99 duka sai ya tuno ma da su, da buhun shinkafar da ya kusa karewa, da fulawa yanzu da ba auno ba, da komai da komai, duk wata matsala da ka sani. In ɗan kasuwa ne ya tuno maka, to yanzu fa kaza fa ya tashi, yanzu fa farashin kaza fa, yanzu aka je kasuwa ba a san. Kana shiga sallah komai sai ya kawo mashi. Kawai abin da yake ƙoƙari ya ɗauke tunaninka daga sallah ɗin, kada hankalinka ya tafi kan sallar kawai, sai ya raba ma hankali, ya zama na kana sallar kana tunanin wasu abubuwa, har ka wayi gari baka san raka'a nawa kai ba, har ka wayi gari ka kasa tantance raka'a nawa kai. To wannan aikin shedan ne, wannan aikin shedan ne. Yace wa zalika fa inni nabbahtu al-ikhwan, ya ce dan haka na fadakar da ƴan uwana ila annahu la yumkinuna ada'uha haqqal ada' aw qariban minhu illa idha alimna sifata salati an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam mufassalatan. Dan haka Sheikh Nasiruddin Albani ya ce wannan shine dalilin wallafa wannan littafi. Dan haka na zo na sa wannan aiki a gaba, na tattaro hadisan da suke magana game da siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ma fiha min wajibat, dan mu gano menene wajibi a sallah, wa adab, menene laduban sallah, wa hay'at, yaya siffofin sallar suke, wa adiya, musan waɗanne irin addu'o'i da azkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi a kowane gurbi, a kowane lungu da saƙo a cikin sallah. Thumma harisna ala tatbiqi dhalika amaliyan, sannan kuma mu yi ƙoƙarin aiki da wannan a aikace. Fahina idhin narju an takuna salatuna tanhana anil fahsha'i wal munkar. A wannan lokaci za mu sa rai sallar mu ta zama sallar da ta amsa sunan sallah, har ta tsarkake ayyukanmu daga alfasha da munkari. Sallar da take hana mutum laifuka, take hana mutum zunubai, take hana mutum zunubai. Shi yasa ya zo a cikin wani hadisi, amma bai inganta ba, hadisi ne ma wasu malamai suka ce maudu'i, wai man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkar la yazdad min Allah illa bu'dan. Wai duk wanda ya ga yana sallah kuma bai daina saban Allah bai, akwai wasu zunubai da ba har yanzu yana yi, to sallarsa ba abin da take masa sai ƙara nisanta shi da Allah. Kun gane jama'a? Man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkar, duk wanda sallah bata hana shi aikata miyagun laifuka da zunubai ba, Lam yazdad min Allah illa bu'dan. To ba abin da yake take ƙara masa sai nisa daga Allah. To kaga wannan hadisin ka lura ya ci karo da wannan hadisin da muka faɗa ɗazu. Mutumin da aka zo ga yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana sallah, yana kula da sallah, har qiyamul laili yake yi, amma aka wayi gari kuma sai ya sata. Idza asbaha saraka. Ya kwana yana sallah, in aka wayi gari kuma aka kama shi yayi sata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce satanhahu salatu. Yace da sannu sallah za ta hana shi. Ba wai aka ga mutum yana sallah yana laifin a ce to sallar ƙara nisantar da shi daga Allah take ba, a'a, cewa ake yi in ya ci gaba sallar za ta hana shi. Kun gane jama'a? Shi addinin musulunci ba koran mutane ake yi ba. Ina ba ta muna fahimta. Ba cewa ake in ya ci gaba da sallar to kaga sai ya daina ma gaba ɗaya. Lam yazdad min Allah illa bu'dan. In dai bai daina sabo ba, bai daina laifuka ba, to sallah kawai ƙara nisantar da shi daga Allah take yi. A to in ƙara nisantar da shi daga Allah take yi, daina mana gaba ɗaya. To kaga wancan hadisi ingantacce sai manzo Allah ya ce satanhahu salatuhu, in dai yana yin sallar to ku sa ido, a ƙarshe da sallah da miyagun ayyuka ba sa haɗuwa. Sallah tana tacewa mutum ayyukansa, tana hana shi alfasha da munkari. In dai mutum yana wani zunubi, to sallah in dai ya tsaida ita to a hankali za ta hana shi. Idza asbaha saraka, in ya wayi gari zai yi sallah, in ya wayi gari sai ya sata. Manzo Allah ya ce satanhahu salatu, sallah za ta hana shi. Ina fata muna fahimta. Yace wa an yaktuba lana ma warada fiha min as-sawabi wal ajr. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da ladan da ya tanada ga masu sallah. To ina ganin ya kamata mu dakata. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi. Walamma kana ma'rifatu zalika ala tafsili yata'azzaru ala aktharin nas. Sai mu tashi daga nan. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.